أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara jaddada godiyar mu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, ya sake dawowa da mu haɗuwa ta biyu bayan haɗuwan farko ga 'yan uwa mata a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, don kyakkyawan dako na sallar Juma'a. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya sake ba mu wannan dama, Allah mun gode maka. Addu'a muke yi yadda ka tara mu a cikin masallacin na Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Sati da ya wuce mun fara darasi akan firkatin najiya, ɓangaren tsira, wanda duk yadda abu ya dagule to ita dai wannan za ta tsira. Kuma mun gane a hadisin Irbad bin Sariya wanda muka tsaya a kan shi. Za Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin addu alaiha bin nawajis. Manzo Allah ya ce duk wanda ya tsawon rayuwa a cikin ku sai ya ga saɓani mai yawa, zai ga aƙidoji barkatai, hanyoyi barkatai, fahimtoci barkatai. Manzo Allah ya ce fa alaikum bi sunnati, in kun ga irin wannan tudun mun tsira ku makalkale ma sunnata. A wannan lokacin duk wani abin da zai zo wallahi zaka tsira ne in ka bi sunna. Ko me mutum ya zo da shi sai kai mai tambaya, wannan abin an yi shi zamanin annabi ya tabbatar? Ya ce maka a'a. Annabi ya ce mu yi? A'a. Annabi ya aikata? A'a. To shikenan ka gane cewa ɓata ne, domin ya ce dama za a ga haka. Tudun mun tsira shine riƙo da sunna din. Yanzu wasu bidiyoyin ai ka girme su kai ma, wasu da rana tsaka a anguwan kuma aka yanke shi. Kaga ashe sunna ita ce mafita. Annabi yayi gaskiya, ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin, sunnan halifofi na shiryayyu. Su shiryayyu ne a aqida, shiryayyu ne a ibada, shiryayyu ne a ɗabi'a. Duk abin da ka sani da annabi ya bar duniya kawai sun maye ne, ba son zuciya tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu alaiha bin nawajis, ko kame da mataunai, domin za a zo lokacin da kuna ja ana ja. Wallahi da an zo yanzu kana tsaye ne akan sunna, wai ana son sai ka fita dole, sai an sauke ka dole. Ka daga manzan Allah wai sai ka kifar da shi, ka tsarkake manzan Allah wai dole sai ka ɗibo ƙazanta ka sa. Kana ja ana ja. Manzan Allah ce iyyakum wal mudathatil umur, ina muku kasheji da fararren abubuwa. Fararren abu shine wanda ƙarni na ɗaya ba su san shi ba, ƙarni na biyu ba su san shi ba, ƙarni na uku ba su san shi ba. Kar kuma ka ce min to ya laspika, kai bugagge ne a shi.
Ya moto kai bugagge ne a shi. To ai wannan kyamarorin kai bugagge ne. Ba abokin tattaunawa na ba kai, ba abokin tattaunawa na ba ne. Da yawa wasu malamai sun buga, wallahi ba abokan tattaunawa mu ba ne. Ana gafata mala, har mutum ya kwanta ya mutu bai hau mota ba za a tambaye shi? Bai magana a nan speaker ba za a tambaye shi? Ana maganan ibada, ana maganan lahira, kai kana maganan duniya. Ashe ma ba mu haɗa hanya da kai ba, wallahi ba mu haɗa hanya da kai ba. Shi ne fa kake ji fa an ce mana yan bid'a, to ai ga wani ma, shi ma wannan ɗin bid'a ne, shi ma wannan ɗin bid'a ne, shi ma lasfika bid'a ne. To ai ni ban san kai wawa ba ne. Wallahi kana fara gaya mun wannan zan ce ba abokin tattaunawa na ba ne kai. Muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a, dukkan fararren abu ya ce bid'a ne. A addini ake magana. Duk abin da ka zo da shi kace wannan za a samu lada, yanzu magana a lasfika nace maka za a samu lada? Da wanda ya hau moto ya je sabon gari, wani ya hau mashin, wani ya hau Keke NAPEP, wane ya fi lada? Duk al'ada ne. In kuma ka sa addini to shikenan, na hau mota na ina zuwa babban dodo sai te faci, zan yi kabli ne ko ba adi? Da an samu ragi ko ba haka ba? A za a je na kofan doka ne, ina kofan doka, kofan doka, ashe kwandasta bai ji ba sai da ya kai Dr. Bello. Me aka samu a nan? Me aka samu a nan? Sai ai ba kenan. Kun gane wannan da kyau ko? Watan algafata malam, ba haɗari ka zo kana magana da sunan addini baka bayanci addini ba. Kullu bid'atun dalala, iyyakum wal muhdathatil umur fa inna kullu muhdathatin bid'a, ya ce dukkan faran abu bid'a ne, wa kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ne. Isa ya zo da kalmar ad-dalal saboda in inna rididi ne za su ɗibe ta, wanda bai sani ba kuma bai san bai ne ba, bai sani ba, duk su suke ɗiba. In inna rididi su kake ganin su, har gawunan da muka yi magana ba ka ganin su a wurin bidiyoyin, saboda sun san gaskiya. Ba shi ba ɗan shi, saboda ya san aikin banza kuke yi. Matanka ne za ta tika ruwa, za ta tika rawa a titi saboda kai ɗan inna rididi ne, ina matan shi? ‘Ya'yanka ne da bajojela, ina ‘ya'yan shi? Kuma na taɓa ganin wani ibada ba shi ne ba malam ne zai shiga gaba ba. Ai shi ya kamata ya shiga gaba. Annabi cewa yayi sallu kama ra'aytumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Ai kai da ka koyar kai zaka shiga gaba. Duk taron maukibin da ake yi, kun taɓa ganin manyan? Wallahi in kaga wani babba sai kaga makakke ne, bugagge ne, shi ma dan inna radidi ne. Yace wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fi nar. In dai zaka ɗibi bid'a sai ka shiga wuta. Ku saurara, malamai suka ce akwai asbabul intisharul bid'i, akwai dalilai da ke sa bid'a ke yaɗuwa a gidanku, ta yaɗu a gidanku, ta yaɗu a anguwanku, ta yaɗu a garinku. Na farko suka ce sukutul ulama, a zo ana bid'an malamai su shiru. Wannan ya taimaka. Za ku yarda da ni. Da farkon fitowan izala, shekara ɗayan fitowanta zuwa shekara 10 da yanzu, yaushe aka fi ƙyanƙyashe bidiyoyi? A wancan lokacin ko a yanzu? Wanda ya sani ya ba ansa. Yanzu da da ɗaya ne? Yanzu an fi ɓarke bidiyoyi.
A wancan lokacin kuma an natsa su, saboda malaman da suka zo kai tsaye shirka da bid'a suka diramma. Yanzu ta Kano ne kawai ta hargiza ƙasar nan, su a lokacin duk ƙasar ne. Da irin Allah ya kai ma irin su Malam Abubakar Gumi. Har yanzu a sa rabin sa'a sai ka ji an motsa aƙidanka. Ba sa kwana. Sheikh Ismail bin Zakariya ba su kwana. Sheikh Rabi'u Daura ba kwana. Haka suka yaɗa suka zaga ƙasar nan. Duk inda suka tafi sai sun kira muƙabala. Duk inda aka je wa'azi sai an kira muƙabala. Da 'yan baya suka zo, sai kawai aka ije aƙida, sai wa'azin aure, sai wa'azin kasuwanci, sai wa'azin riba. Kana ji kana gani kaga masallacin ahli sunna ba kitabu tauhid. Wannan dalilin yasa a cikin masallacin suka kyankyashe yaya. Kana zuwa kai magana sai a masallaci a ringa ganin ai an wuce wuri, su kuma a wancan lokacin sun ɗauka saboda ba su shiru ba. Daga wannan da yawa wasu suka koma gidan jiya. Saboda shirin malamai yana daga cikin abin da ke haɓaka bid'a, saboda da an aikata malami ya shiru to shi awwam zai ce ai to ai gaban malam wani aka yi, ko ba haka ba? Wallahi yanzu kuma ɗaura aure muka je, muna shiga aka fara zazzage bid'a, sai kaga duk waɗanda suke wurin mu suke kallo. Da an ce Fatiha Salatul Fati sai mutum ya kalle ka, wai yana so ya gaya maka kaji. Shi yanzu abin da yake so ya kalli ya za ka yi, wallahi haka ne ko ba haka ba ne? Na je wani jana'iza, ɗalibanmu ne ta rasu, mutanen suka haɗu za a fara ka kawo kaza kawo kaza, wani ya fara surutai a kabarin, duk wajen kawai ni ake kallo, me zan ce? He wani ya ɗan zo kusa da ni, ce malam kana gani malam kai nasiha mana. Na ce a kai ma ka yi mana, cewa kai ma ka yi, sai matsa da sauri saboda kar a ji abin da yake gaya mu. Ina kallon su na ce inna alhamdulillah, duk wurin aka yi ba na hankali. Na riƙe gawan da nasiha har sai da aka gama rufe ta. Nasihan kuma Allah ya bani sa'a ta ratsa kowa. Sannan na ce to abin da yake sunnan manzan Allah, yanzu a roƙa mata gafara, za a yi bankwana da ita ne na ƙarshe. Duk wanda ya bi sunna shi zai dace da ƙiraɗi. Sunnan manzan Allah kuma shine kowa ya nashi addu'a, shi aka taimake ta. Idan mutum da ya zo yana yi, zuciya Allah ke duba. Wala Allah ni da zan yi addu'an kai da ƙasa a hannu, rubba ash'asa akbara law aqsama ala Allah la barra. Kai da ƙasa a hannu, kai Allah zai karɓi naka, to kai baka yi addu'a ba. Shi yasa ake so kowa yayi, kowa akwai alaƙar shi da Allah. Nace dan haka kowa ya roƙa mata gafara. Ina juya duk aka juya, sai ya fara su salati 10 ga annabi, fatiha da salatul fati. Wallahi ina gamawa da na fito makabartan, na fito da kashi 8 cikin 10, har mutanen su na fita da su. Ina fitowa haka suke bani hannu, ban hannunka alarama, sai wani ya bani hannu ya ce da an yi shiru haka za a tashi. Duk wannan abu da nake gani wallahi shirin malamai ne. In a anguwanku kaga bid'a ta yi cara, ka kalli malaman anguwanku. A gidanka kaga ta yi cara, ka kalli kanka. Ka taɓa take ta?
Alkawari Allah ya da malamai, wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba.
الله ميثاق
Ladina utul kitaba.
أخذ الله ميثاق الذين وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
Na utul kitaba la tubayyinannahu lin-nas. Sai ya ce
فنبذوه وراءهم
wara zuhurihim.
ونبذوه وراء ظهورهم.
Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawarin wa'inda ya ba su littafi. Duk wani malami ya shiga nan. Allah ya ce la tubayyinannahu lin-nasi, shin za ku bayyanar da shi ga mutane? Wala taktumunahu, ba za ku koye shi ba. Kisa hisabin malami ya sha bamban da hisabin ɗalibi. Kai ɗalibi, tambayan da Allah zai maka direct ne kawai. Ka yi aiki, eh, wuce. Malami ko wallahi sai an karanta mai ayan, ka yi aiki, eh, ko ka kira wani. Da yawa malamai ba za su sha ba. Da suranta yadda abin yake. Da yawa wasu malaman sun mutu sun tashi aiki. Ko nasiha wani liman da bai iya yi a masallaci, bai iya wa. Da yawa wallahi ba za su sha ba. Bari nuna maka irin ragas ɗin da halin da suke ciki da haɗarin da suke ciki, kamar daga nan ne a zubo ƙwan kaji, a zuba su a kires kires, a zuba a ɗora a mangala, a sa majakuna kuma a kora su a ce za a tafi Kaduna. Ana kora su a guje. In aka kai Kaduna nan, da Allah ƙwanyin da suka ragargaje da wanda ba abin da ya same su, wanne zai fi yawa? Na'am? Wanda suka farfashe su za su fi yawa. Wallahi haka ne yanzu a malaman da muka tsinci kanmu, suka tsinci kansu. Kana ganin banna kai shiru ka bai. Isa Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب.
Na'am.
أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah ta'ala ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati, lalle kaga wanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu, wal huda da shari'a, min ba'd ma bayyanahu lin-nas. Allah ya ce bayan mun yi bayanin shi ga mutane, kana gani kai shiru. Allah ya ce ulaika yal'anuhumullah, irin wa'inna Allah ya tsine musu albarka. Da malami ya gaban na yayi shiru, an tsine mai albarka. Kamar yadda in ya faɗa kuma hatta kifi a ruwa yana roƙa mishi gafara. Hatta kifi. Ula'ika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, dukkan mala'anta. Har kifi a ruwa kuma yana cewa malam Allah ya tsine ma albarka, saboda ka bar mutane za su bata. Da kayi magana za a gane. An taba zuwa wannan makabarta, baban wani malaminmu ya rasu. Tun da aka tsaya shi ma wani ƙasar gumin malamin bid'a ya zo ya tsaya a wajen. Babanmu ke nasiha lokacin yana raye, ashe ya ji zafin nasiha. Saboda cikin abin da ke bakanta ma malaman bid'a rai su ji ana bayanin gaskiya, ransu baya so, sai su ji kamar su kai maka duka. Kila mun gane wannan da kyau. Kamar su da ke ka.
Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatina bayyinatin ta'rifu fi wujuhil
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Me suke kusa yi? Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatina bayyinatin, idan aka zo ana karanta musu ayoyin mu bayyananu, sai ga ana bayani, an yi attention ɗinku, kuna ganewa. Ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munka. Allah ya ce nan da nan za ga fuskan wanda yake da gugubin kafirci, sai ya abusan ɗan ɗariya, sai ya kusa ya dunkula hannu ya kai duka ga waɗanda suke karanta ayoyin. Hankalin shi sai ya tashi. An ɗauki gawan za a sa, sai aka ce a sa gawan ta ƙofa, ba ta katanga ba. Ai ga kabari, ko ba haka ba? Ai ga gabas. To ina ne makwantan bawa zai kwanta da me? Da dama ne. To in aka zo za a shigo da shi ta ƙofar gida ne, ba za a shigo da shi ta katanga ba ne. To su yanda suke yi, da an ɗaga sai a harba. Mu kuma a'a, sai mun shigo da shi ta ƙofar gida. Wa atul buyuta min abwabiha. Za a shigar, sai ya ce ku sa duk ta inda kuka so. Muka yi shiru, mu ce mai ufan ba. Aka zo rufewa, ya ce ku tilla ƙasa, ku tilla. In mun tafi, in sun gama za su fito da shi ne, su fito da shi. Kowa ya kalle ni sai mai haka, ai shiru tukuna. Ana zama, ana gama zuba ƙasa, sai da ya bari an na bari ya tila ƙasa, abin da ya rage yanzu ya ce a kawo salati 10 ga annabi. Sai na ce inna alhamdulillah. Na yi nasiha, sai na ce ala gafata mala, dan Allah duk wanda yake wajen ne ya mun kyakkyawan fahimta. Na rantse muku da Allah, abin da zan faɗa ban sani ba ne, kuma Allah ya ma'amalance ni da abin da ke cikin zuciya na, in wani son zuciya ne. Ana gafata malam, ce tun ina ƙarami na san kana koyar da al'umma, ka ba da gudunmuwa, ka karantar da al'umma. Ba abin da za a ce maka sai Allah ya saka da alheri, domin duk imanin mutane da ibadan mutane su ya rataye gare ka ne, ta jikinka suke son su gane addini. Su kuma Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ku tambayi ma abota sani in ba ku sani ba. Allah ma ya ce wa amma sa'ila.
وأما السائل فلا تنهر.
Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, mai tambaya kar a yi mishi tsawa. Nace sahabbai da yawa sun ce sun gane addini ne ta hanyar tambaya. Nace to ka ce a ɗubga ƙasa a kabari. Muna da mazhabobi guda huɗu wanda da shi muke ta kalidanci muke addini: Malikiya, Shafi'iyya, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal. Kai kuma malamin zaure ne. Dan Allah, wata mazhaba ne ta yadda da a ɗubga ƙasa? Wallahi ban sani ba ne, algafta malam. Kun ga yadda kuka yi tsit ɗin nan, haka wajen aka yi tsit. Ya juya ba dalili. Sai wani muridin shi yana nan, ko jiya na haɗu da shi, da ya ga dai fa an shafa malam ba bayani, sai ya ce tambaya kake da shi? To ka zo gida, ka zo gida, malam mu tafi, malam mu tafi. Sai malam ya juya ya ce na fi ubanka ilimi. Wai ya fi ubana ilimi. Duk wajen kuma suka ƙi tafiya mutanensu. Sai wani ya ce min ala gafata malam, dan Allah menene daidai? Cikinsu yake.
Tunda an tambaye shi bai bada ansa ba, don Allah kar mu ya zama tsayuwan mu bai da amfani, dan Allah me yayi daidai? Na ce sunnan manzan Allah kabari tiki ɗaya ne, in yauce tiki ɗaya ya aiki Ali bin Abi Talib ya ce ya sauke shi. Sai suka ce malam bari mu sauke. Suka sauke shi, ni nake ce musu ga yanda za su yi, suka gama. Sai mene malam? Na ce to yanzu kuma kowa ya mata addu'a za a tambaye ta, za a yi mishi addu'a za a tambaye shi. Haka suka rako ni muka fito makabarta suna mun gode mun gode. Da sa da kwana biyu uku sai aka yi wani mutuwa a anguwa. Da aka je aka tila ƙasa suka ce wallahi ba wanda zai tila mana ƙasa. Nan aka tambayi malam bai bada ansa ba. Ina da wani aboki na ya ce billahi lazi kai dai Allah ya shirye ka. Baka ma tsaya a masallacin naku ba. Har mutanenmu, har mutanenmu. Sai da ka zo ka ɗiga musu ga nan ka haɗa mu faɗa. Yanzu alal aƙalli ko mutum ɗaya ne ya dawo daga rakiya ya samu fahimta an ci riba ko ba ci ba. Isa maza Allah ya ce marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhabul iman. Wallahi ban ga wannan ƙaryan da zan ganta in maka mujamala ba, wallahi ban maka wannan alƙawarin ba, ko kai waye. Ina ganin zaka ɓadda mutane ko ban shirya ba zan ce innal hamdulillah hanya za mu haɗu da karatun. Abu na farko kenan. Abu na biyu da ke sa bid'a ta yaɗu shine amali alimu bil bid'ati, malamin shi kuma ya zama yana aiki, yana aikata bid'a. A ganka wurin taron suna, addu'an uku, addu'an bakwai, tun za a ganka a wa'innan wuraren. Ko uba kake a gida ka rusa gidanka, ‘ya'yanka za su kwaikwaye ka. Malami kake a anguwa ka rusa ɗalibanka. Domin ana tambaya za su to in ba yi da kyau ya ake muka ga malam wani, ya ake muka ga malam wani. Tsayuwanka kawai a wajen da ka yi ka ƙara balu ɗin abu. Magabata ba haka suke ba. Mugira bin Shuba ya dawo Iraki, sahabbai suka je masa barka da zuwa, suna zuwa ya haɗa musu abinci suka ci suka sha. Suna sha sai aga ya tashi ya je yayi, bayan magariba ne sai suka ga ya tashi ya je yayi alola. Sunnan manzan Allah wanda ya ci abin da wuta ya dafa zai kuskura baki ne. Shi kuma yin sai je me sai ya alola. Yana yin alola suka turke shi suka ce wannan fatawan na Iraki ne ko? Domin ba sunnan manzan Allah ba ne. Nan da nan suka tutse shi. Suka ce ga abin da yake sunnan manzan Allah. Saboda suna barin shi gobe ita bid'a saurin yaɗuwa take yi. Musamman in malami ya aikata ta. Ku saurara. Kun ga Hassan bin Sabit ya zo masallacin manzo Allah yana rera waƙa. Sai na Umar da ya gan shi ya ballara mai harara. Sai Hassan ya ce za ka yi kabari. Wanda ya fi ka alheri ma ya ga a nan na yi waƙa bai ce mun komai ba. Shine manzan Allah. Yanzu me yasa da ya harare shi bai waiga ba? Saboda yayi a masallaci annabi bai hana shi ba. Da malami yayi rukuni a bid'a, da yawa wasu malaman sun koma baya. Addu'an uku da su za a yi, addu'an bakwai da su za a yi. Wasu ma limamanmu ko a yanzu da an zama ɗaya, wallahi kai ka zama ɗaya. Har yanzu duk abin da ya sa aka yi tawari jiya na yanzu ma ya fi yawa. Isa malami wani ya samu, wani sahabi ya samu Abdullahi dan Abbas. Wani tabi ya samu Abdullahi dan Abbas ya ce ina son ne in fara wa'azi, ya ce ina jin maka tsoron ayoyi uku. In za ka iya tsare su to bismillah wa'azi salamu alaikum.
Ya ce na ɗaya Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Sai ya ce Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, yanzu za ku rinka umarnin mutane, za ku rinka yin umarnin mutane da da'a, ku kuna barin kawunan ku. Ku zamo kendir, ku haska, ku kona kanku. Wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karanta littafi. Allah ya ce afala taqiluna, ba ku hankalta? Ashe da malami ya kutsa ma barna, to Allah ya zarge shi da hauka. Kamar ana so a gaya maka ne, da zaran ka ga malami ya kutsa ma bid'a, wallahi ka kauce, ya lalace. Malami kamar ruwa ne, ko fatawa kaka sake karɓa a wurin shi, domin da ruwa ya lalace wallahi ba zai iya tsarkake riga ba, sai dai a zuba. Da ka gan shi yana wannan raba kafa, ka rufe kofan duk wani abu da shi. Sai Allah ya zarge shi da hauka. Ko wani mahaukaci ya ga wani mahaukaci ya yi tsirara a kwalta, ya yanka mai mari, ya ce ɗan banza, duk kai kake jan mana fitina, ka fito tsirara a titi tumɓi ka. Ya sake gau gau, ya ce bina, ya juya zai tafi, ya ce zo nan, ɗan banza kawai. Sai ya cire rigan shi, sai ya ce kai sa, ni bari in tafi tsirara. Yanzu wannan shi ma menene? Wannan shi ma menene? Mahaukaci ne. To haka ne da malami ya bar Allah. Ya ce aya ta biyu Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗa abin da ba za ku aikata ba? Kabura maktan inda Allah, abin kyaman ya kyamama a wajen Allah. Da malami ya kutsa wajen barna, to abin kyama ne shi a wajen Allah. Komai da ka sani nashi sai Allah ya cire mishi albarka. Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, abin kyama ne a wurin Allah ku faɗa abin da ba za ku aikata ba. Yace aya ta uku kuma shine magana Annabi Shu'aib, wa ma uridu.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا.
Ka je direct kawai. Na'am.
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Sai dai
وما توفيقي إلا بالله.
Yace wa ma uridu an uhalifakum ala ma me, ya ce ba ina gurin, ba ina nufin ainihin me, wa ma uridu an uhalifakum ala ila ma anhaakum an, ba ina nufin in saba muku ba ne game da abin da nake hana ku. In na ce ku yi, to ni ma ina aikatawa. Sai ce to in zaka tsara wayannan ayoyin guda uku ba matsala, je kai wa'azi. Saboda ku gane wannan jama'a, cikin fitina bala'i shine malamai ya zama suna zuwa wajen ɓanna. Ko a ina ne ka ce ba za ka ba, don wata ɓannan biyo ka da shi za su biyo ka da shi za su. Mun je wani ɗaura aure, ko yanzu ana na hango angon, wai fa ɗaura aure muka je yi da azur, saboda fitina an san mu ne za mu zo, sai aka ce za a fara raɗin suna tukuna. Duk sai da muka haɗu da marigayi Alai Shehu Alheri na nan ƙaura, shi zai karɓa auren. Sai suka ce wai za a fara da raɗin suna. Ni da Malam Hassan muka ce ba shi muka zo yi ba. Suka fara, mawaƙi fa a gefe sai ya ce wallahi na ganka, kuma wallahi sai na faɗa, na ganka a wurin taron suna, na ganka, na ganka. Yanzu na je taron sunan ne, ba zuwa ta yi aka cillo mana ita da ƙarfin tsiya ba. To irin wannan in ka ganta kai inkarinta. Allah ya ji kan Malam ya habu bacci.
In izalan farko ba su da munafunci, ba su da dungu. Mun je ɗaura auren Malam Inuwa, shi ma a zauren gida za mu je karɓo auren ne, sai suka ce sai sun yi raɗin suna. Wallahi Malam ya habu bati nan take ya ce wallahi ba suna muka zo yi ba. Ya ce duk wani wanda yake mabiyin Allah, mabiyin manzon Allah, ni na fita ya biyo ni. Sai da ya kwashe kashi 9 cikin 10. Wannan yasa kaga a wancan lokacin duk bid'o'i an musu saiti. Yanzu ko duk an koma a auren ƴan kama sai an yi bid'a. Ƙanninka fa, ƴarka ce Ahlus sunna, ƙanninka inda suke sallah daban, inda kake sallah daban. To da aure ya zo ni ma tsarin mu za a yi. Sai ka ji waɗan izala ya ce to ya za a yi, ka san zumunci, ni ma ƴansu haka nake, ni ma ƴansu ni suke ba, wannan kuma ƴansu ne, kuma ƙarya ne, inda ƴan nasu za ta zo ba za su yadda shi ya tsarin sunna ba. To yanzu aka cuta, kai aka cuta, kai ka cutar da sunna, saboda ka saki kanka, ka wulaƙanta kanka, ka kaskantar da kanka. Kaga ƴan ɗan izala ne wai kuma an je sai an biya kuɗin zaure da na malami za a ɗaura aure, kuma ku kuma ku ba da. Wallahi ba zan bayar ba. Allah ya ji kan babanmu. Wallahi irin wa'annan nake tunawa in masa addu'a kuma in gane wallahi mun yi rashin shi. Bai daga kafa ko na saka. Kaninmu zai aure, gidan auren suka sa sharaɗin za a yi gaisuwan uwa da uba, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya ce ku je ku gaya musu ba zan yi ba, in ba za a yi ba, in ba za su ba da ba su bashi. Mu wallahi abin da ya faru kenan. Ya ce a bashi in ba za a yi tsarin da shi ya sani ba, ya ce a bashi. Suka ce a to me ya zafi yanzu ya faɗi tsarin. Aka kuma yi tun daga nan ya share mana hanya. Saboda su ba sa kwana, kuma gashi galibin su za ga suna gamawa lafiya. Hanya ta uku da bid'a take watsuwa shine masu mulki su tabanni da ita. Gwamna ka gan shi wajen maulidi, shugaban ƙasa ka gan shi wurin maulidi, ai shi na kowa ne. Sarki ka gan shi ya hawan maulidi, ai shi na kowa ne. Kuma in kuka zauna da shi zai gaya maka ga aƙidar shi. In ka zauna da su za su ce ga aƙida. To dan mene ba ku san cewa ku fitillan al'umma ba ne ba? Ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya fanda kuka imani, adi'u Allah wa adi'u rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah, wa ulil amri minkum, ku bi shugabanni. Kai fitilla ne a cikin al'umma. Yanzu har wazifa sai su gayyaci sarki, su gayyaci hakimin sarki, kuma hakimin nan Ahlus sunna ne, sai kuma ya koma tare da su. Wallahi sun raina ka, kuma ka raina kanka. A san ka, a san cinikinka. Sun kawo maka maulidi ka ce a ni ba na zuwa. Kai ba na kowa da kowa ba ne, ba a raba kafa. Masu raba kafa munafukai ne, muzarzabina baina zalika la ilaha ula.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Allah ya ce muzarzabina baina zalika, su ba su a can ba su ana, su raba kafa. Wai shi kowa nashi ne. Malam, kowa naka ne, amma Allah shine naka. Duk wanda ya bar Allah ba naka ba ne. Kuma duk matsayin da Allah ya baka ita ce za ta kare ka. Wasu hashari za ga su musu. Shi yasa akwai cikin ciyamomin Zaria, wallahi har yanzu duk yadda ya yi mulki a Zaria, wallahi ina son shi dan abu ɗaya. Ciyaman da ya sauka wannan Aliliyo, ana gobe zaɓen su na tazarcen nan, ana jibi zaɓe ranar wata Alhamis. Kun san da an zo sai a tattaro malamai. Aka yi wani zama, in yana nan In zai ji kasa ɗin nan ya san an yi, aka yi zama a TJ da malaman izala da na ɗariƙa. Sai suka ce sai wani ya tashi ya ce shi abin da ya sa za su zaɓi ciyama, saboda ciyama ya zo masallacinsu suna wazifa ya shiga an yi da shi. Maulidi ya zo ya ba da gudunmuwa wurin maulidi an gayyace shi yana zuwa, wallahi nan da na ya tashi ya ce kai ba ni ba ne, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ya ce wallahi billahi ba zan narkar da addini na ba akan ƴan ƙuri'un da za ku bani. Ya ce kowa ya sani ɗan izala ne, ya ce a izala ma ni ba salafe ne, salafiya ne mai zafi. Haka aka yi tsit kuma haka aka tashi taron, kuma ya koma ko bai koma ba. Abinda Allah ya kaddara za ka samu sai ka samu. Addininka ya fi komai, addininka ya fi komai. Inna kunna azilla, sai na Umar ya ce mun kasance kaskantattu ne, Allah ya ɗaga mu da wannan addini. Duk sanda muka je neman wani girma ba ta addinin ba, ya ce kaskanci za mu samu. Kuma ka bi da kyau ka gani me suke samu, kaskanci. Ba za a girmama ka ba, za a mutunta ka ba, domin ana girmama ka ne, kana samun matsayi ne, kana samun ɗaukaka ne in ka riƙe Allah. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa.
لا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki, wa antumul a'launa, ce ku ne madaukaka. In kuntum mu'minin, in kun kasance mu'mini, in dai ka riƙe imani wallahi baka kaskanci. Kuma ku bi da kyau ku gani hanya kenan. Yanzu da a ce za a yi maukibi, duk masu mulki su ce a ba addini ba ne sai an zo an gaya mana, zai armashi? Ba zai armashi ba. Amma sai a ce ranka ya daɗewa ne ya zo, ranka ya daɗewa ne ya zo, suna faɗi. Yanzu ku kuka ɗaure ma abin gindi, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku. Na huɗu, abu na huɗu da ke sa bid'a ta yaɗu shine bid'a ta dace da al'ada ko kuma ta zama idafa ta addini, ya zama ta jingina addini. Me nake nufi? Za ka ji da kan suna cewa to wai menene bid'a? Shi ana ce mana yan bid'a, to la ilaha illallah ne bid'a? Istighfarin ne bid'a? Ko ba haka suke faɗi ba? Ai ba wani abu ne ba ya tattaru a ciki muke yi. Shi yasa Shehu Dan Fodiyo ya ce bid'a mai wuyan ganewa shine bid'a idafiya. Yanzu kana zuwa zai tada ya kama masallaci, sai ka ji wani ladan ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana cewa yayi bid'a, ya ce la ilaha illallah. Istighfarin ne bid'a? Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yace Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana mai gafara. Ku roƙi gafaran Ubangijinku, ya kasance mai gafara ne. Sai ya ce to kaji yanzu istighfarin ne ba kyau? A tambayan shi zaka yi. Yanzu iqaman da zaka yi ba tana cikin sallah ba? Ai annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni ne. To da ya zo zai iqama ya ce astaghfirullah. To duk wanda bai je makaranta ba wannan na da wuyan ganewa. In ka je masa wa'azi sai dai ya ƙara ɗumaucewa. Ka sake matsawa. Ya zo zai yi kira sallah, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Ka ce yayi bid'a, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basmalan basmalan, innahu min Sulaiman.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ce Allah ya ce innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu basmalan shine ba kyau. Tambayan shi da annabi ya koyar da kiran sallah ya ce a ce Bismillahir rahmanir rahim. Yana kai ƙarshen kiran sallah sai ka ji ya ce la ilaha illallah, sai ka ji ya ce Muhammadur rasulullah. Wallahi har in izala wannan bala'in ta shige su. Ku tsaya yanzu nan za a yi kama, za ku yarda da ni.
Dan Allah, dan girman Allah, kowa ya saurari na kusa da shi. Annabi ya ce in kun ji kiran sallah ku faɗi abin da mai kiran sallah ya faɗa. Ya ce banda la, banda hayya ala sala da hayya ala fala, ku ce la haula wala quwwata mai illa billah. Irin wannan koyarwar shi yake iqama. Yau kuma ina gaya maka zaka gani, saboda idafiya ce yaɗuwa take yi. Da ladan ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma me aka ce ka ce? Ku faɗa in ji. Ashhadu an la ilaha illallah, me za ku ce? Ashhadu anna muhammadar rasulullah, me za ku ce? Hayya ala sala, me za ku ce? Hayya ala fala, me za ku ce? To da ya zo ku saurara, da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, zaka ce sallallahu alaihi wasallam. Kana ce mishi wannan ba kyau, sai ce iya yaban annabi ne ba kyau. Billahi lazi la ilaha illa ku, wallahi makiya annabi ne. Idafiya yana gama ya ce la ilaha illa muhammadun rasulullah, ka ce kai ai wanda in aka ce la ilaha illallah zaka ce meye la ilaha, ce aye muhammadun rasulullah ba za a faɗa ba, ai makiyayen ya fito sarari a cikin Qur'ani ma Allah ya ce muhammadun rasulullah.
محمد رسول الله.
To kaga irin wannan bid'a ita ce idafiya, tana da wuyan ganewa. Wallahi jama'a mu rufa mu kan asiri, gudun nan da muke a masallaci mu bari. Kaga tauhidi, kaga sunna, Allah dan in baka karanta ta ba ina mai tabbatar maka wallahi baka tsira. Na biyar, abin da ke sa bid'a ta yaɗu na biyar shine te muwafaka da gariza insaniya. Ya zo ta zo da wani abin da rai ke so. Ladan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wannan gaban tana da matuƙar muhimmanci. Sannan za mu je gaba ta gaba, dalilin da ke sa a samu katangan ƙarfe daga bid'a. Su kuma akwai abubuwa guda biyar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.